Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da shehanai da sharifai, muna gaida kowa da kowa. Muna gaisuwa ga dukkanin maɗaukakin musulmai baki ɗaya. To yau ma ga mu da ɗauke da wani sirri da ya shafi matsala na iska, insha Allahu. Idan iskokai suna damunka sosai, har suna iya lalata ma ayyukanka, misali ɗan ayyukanka na almajiranci, ko harkokinka na roƙon Allah da dai sauransu. To bi iznillahi ta'ala ka haɗa wannan abun da zan faɗa, ka yi amfani da shi, to insha Allahu za ka rabu da su har abada. Za ka rabu da su har abada. Za ka rabu da su har abada, insha Allahu. To yanda za ka haɗa abun kamar yadda na yi bayani, farko ranar Talata ake haɗawa. Za ka je jeji sai ka samu ganyen tumfafiya guda 11, ka ciro su masu ɗan faɗi. Yauwa, sannan ka ciro wannan abu mai kumburi kaman goyon tumfafiya kenan, kaman 'ya'yan tumfafiya mai kumburi, wanda in ka matse shi zai fashen nan. To shi sai ka ciro shi kaman guda uku. To yanda za ka yi kenan. Idan ka ciro ganyen 11, wannan kuma guda uku, 'ya'yan guda uku, sai ka dawo gida. In ka dawo sai ka samu allo da tawada, sai ka ɗauki ganye guda uku a ciki, sai ka rubuta sunanka, ka rubuta sunanka tun daga farkon ganyen ya cika sunanka, ya zamana rubutun sunanka ne ka cika ganye uku da shi. Sunanka kawai za ka rubuta a jiki. Na biyu kuma sai ka rubuta Ayatul Kursiyu ƙafa uku. Wato ma'ana idan ka ɗauki guda uku ka rubuta sunayenka a jiki, ka ciccika da sunanka ka ajiye, ka ga cikin ƙwaya 11, ina ga zai rage ƙwaya bakwai ne nake ga zai rage. Na'am, afuwa, ƙwaya takwas dai nake gani. To ƙwaya takwas ɗin nan sai ka ɗauki ganye guda uku a ciki. Idan ka ɗauki ganye guda uku a ciki sai ka rubuta Ayatul Kursiyu a jikin kowane ganyen tumfafiya ɗaya ƙafa uku uku. Ka ga ya zama na ka yi amfani da ganye shida kenan. A cikin 11 an cire shida, ina ga zai saura kaman biyar ne. To sannan saura guda biyar ɗin za ka ɗauke su ka rubuta Falaki da Nasi ƙafa ɗaɗɗaya. Sannan kafin ka rubuta Falaki da Nasi za ka rubuta Li'ilafi ƙafa ɗaɗɗaya a jiki. Sannan a ƙasan sai ka rubuta Falaki da Nasi. Haka za ka yi. In ka gama sai ka shanya su su bushe. Idan suka bushe, wannan kuma 'ya'yan tumfafiyan mai kumburin nan, shi kuma za ka fasa cikin shi ne. Ka fasa cikin shi, shi ma sai ka shanya shi ya bushe. Idan ya bushe sai ka haɗa ka muntsuke su su zama kaman hayaƙi. Sai ka samu man gelu, akwai wani mai ana ce mai man gelu. To wannan man gelun za ka samu, in ka samu wannan man gelun sai ka haɗa shi. Wannan man gelu in ka same shi, ka same shi kaman kwalba biyu ko kwalba uku, sai ka kwaɓa tare da wannan ganyen, tare da wannan hayaƙin da ka mummutsuken na ganyen tumfafiya. Sai ka haɗa su ka ɗan cakuɗa su zama kaman hayaƙi. Kullum da daddare in za ka kwanta bacci ka turara jikinka da shi, da safe ma in ka tashi ka turara jikinka da shi. Haka za ka yi tsawon sati 3. To bi iznillahi ta'ala kowane irin iska ne yake tare da kai zai rabu da kai cikin gaggawa insha Allahu. Shi ma wannan sirrin mujarrabi ne, kuma ko da suna lalata ma aiki ko suna tare da kai suna cutar da kai ko dai wani iri ne, insha Allahu za su rabu da kai bi iznillahi ta'ala insha Allahu.